Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
A daɗe ana yi sai gaskiya, YAM Ventures kenan, wanda suka daɗe, suka ƙware kuma suka samu lambar yabo
wajen samun muku da ingantattun motoci na gani na faɗa kuma na zamani masu ƙarko da nagarta.
Kamar su Hoho Truck, direba huta, kana tuƙi kana gyangyaɗi, ga kuma Sumar Sandi sarauniyar mota. A daɗe ana yi sai gaskiya, da dai sauran nau'ikan motoci na ji da gani.
Kamar irin su DAF 95, dab da ke dab da ƙasa, wata tanka, fuel tanka, LPG tank, LLP tank, CNG tank.
Da sauran nau'ikan motoci na gani na faɗa. YAM Worldwide Ventures ba a nan suka tsaya ba, suna da crane-crane na ɗaukar kaya. Duk nauyin kayanka idan ka zo Yusuf Abba Motors an gama.
Za a ɗaukar maka ko a sauke maka cikin yanayi mai kyau kana jin daɗi.
YAM Ventures wato Yusuf Abba Motors muna nan a bypass daura da Na'ibawa Flyover. Don neman ƙarin bayani sai a kira 08069081690 ko 08036420667 ko 08036599863. YAM Ventures sun yi fice wajen kawo muku ingantattun motoci daidai da bukatunku. Me ya rage ku dai kawai ku garzayo Yusuf Abba Motors, inda manyan motoci ne an gama.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Malam ya ce yau za a ɗaura aurenki ko? Oh, ni bille. Wai a gidan mijin da zaka aura kake zaman idda.
Ke bille, wallahi kiki yayi bakinki. Ko da kin sha bashin duka ai.
Ni kuma dukan malam wanne ne sabo a gurina? Ya mun duka irin na 'yan fashi, ya mun irin na mashaya. Wani irin dukan malam ne wanda ban gani ba?
Ai idan dai malam ne haka kawai sai ya rufe ka da duka idan ka kilakka. Kai.
Duka? Wani irin duka kuma? Akan me yake dukan ku?
Ai dukan malam sai da dalili yake dukan mutum. Allah dai Ubangiji ya mana maganinsa.
Kiya ne?
Na mala.
Ki taso ki zo ga kawun naki da kika ce a kira ga shi.
To algafarta, ga nan algafarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaukaka tsoho afu.
Masifa sai sadaka.
Ya za ki kira ni? Ki ce na zo na ɗora miki auren, kuma kina zaune a gidan wanda za ki aura. Wannan wani irin rashin hankali ne wannan? Hanne? Kai kuma ka ajiye ta a gidanka sati guda. Kai ba mijinta ba, kai kuma ba ubanta ba.
A'a, ni fa ba ni nace mata ba. Ita ta nemi a yi haka, dan da na biye mata ma da an ɗaura aure akan iddan nan. Sai da na matsa sannan ta sanar da ni cewa iddan ta bai ƙare ba.
Anya Hanne, kina cikin hankalinki kuwa?
Ina cikin hankali na kawo, wallahi ina cikin hankali na. Kawo, a ɗaura auren nan fa, idan ba a ɗaura auren nan ba zan iya rasa raina, zan iya mutuwa. Kawai ni a ɗaura auren nan kawo.
Ka ji ko?
Ina son malam.
Ni ma haka ta gaya mu, ni ban san wani irin so ne wannan ba.
Eh, na yadda Hanne ba kiya cikin hankalinki. A gaskiya Ba zan ɗaura wannan auren ba.
Kawu, ka san me kake faɗa kuwa? A'a kawu, kakkai min haka. Ka taimake ni kawu, dan Allah dan Annabi kawu ka ɗaura auren nan. Idan baka ɗaura annabi da gaske nake kawu zan iya mutuwa. Ina son sa, ina son sa, ka taimaka maka ɗaura auren nan.
Eh, lalle na yadda ne ba kya cikin hankalinki. To, ba zan yadda ni a ɗaura wannan auren ba. Gaskiya.
Ko ka ɗaura auren nan, ko kuma ka koma gida ka tadda duk matanka sun mutu.
Allah ya huci zuciyarka malam. Za a ɗaura auren nan yanzu za a ɗaura. Kawai a nemo shaidu da wakilai a zo a ɗaura.
Ajin na riga na tanade su, mu je ƙofar gida kawai suna waje.
To bismillah.
Hanne tawa, Hanne ina son ki. Za ki ji daɗi a gidana ne. Da dala kike son sadakin ki ko kuma kina son naira? Naira ko dala? Sadaki. Malam mu je ko?
To Kubra, jiki kan alhamdulillah sai dai mu ce Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi to.
To shikenan, to shikenan, ki gaida gida.
To mama bari in je na Allah ya ƙara sauƙi.
Kubura.
Umma ta so ta kashe ni ne fa.
Ya haƙuri Kubura.
Idona har dishi-dishi nake gani.
Ya haƙuri Kubura, in Allah yadda Allah zai baki lafiya. Ai ta Allah ba tata ba. Wallahi, aniyan ta ya bi ta. Insha Allahu aure kaman an yi shi an gama. Sai dai in a cikin ku ɗaya baya raye tukun za a daina wannan auren, amma aure kaman an ɗaura shi sai dai in ta haɗi zuciya ta mutu.
Assalamu alaikum. Kuma barka da yamma.
Yawwa, ka dawo?
Lafiya alhamdulillah.
Yawwa.
Sannu kuma ya jikin naki?
Yaya ta so ta kashe ni ne fa, ka ga abin da ta min. Kawai da na ce ina son ka, me laifina kawai da na ce ina son ka? Don kawai ina son ɗan uwana gudan jini na zuciyata. Wallahi sai dai ta kashe ni amma ba zan taɓa daina son ka ba. Kuma wallahi duk abin da take yi aure ne dole sai an yi shi. Sai dai ta mutu.
Tabbas aure kaman an yi shi an gama, ko tana so ko ba ta so, ko tana raye wallahi ko ba ta raye sai an yi auren nan. Wallahi ba ta isa ba. Haka kur duban da ta illata yarinyar nan, saboda Allah da ya zo da tsautsayi ba so take yi ta makanta ta ba. To kuma aure wallahi kaman an yi shi, dan yanzu haka ba abin da take yi sai an jima ka ce a yi haƙuri a yafe mata. Amma ko faɗa ba ka yi mata ba, tana ciki bata iya fitowa ta zo ta ce mata ya jiki ba, tana nan a zaune sai an magana ka ce a yafe mata, ba za a yafe mata ba malam, an ƙi a yafe mata.
Umma wallahi na yi mata faɗa kuma ta yi nadamar abin da ta aikata. Ai haƙuri Umma.
Ai haka za ka ce ta yi nadama, ko ba ta yi ba sai ka ari bakinta ka ci mata albasa ka ce ta yi kuma ba ta yin ba. Da ta yi ai za ta fito ta zo ta ce mata sannu ko tana zaune a cikin ɗaki. Kaga, ba na son wani magana, ka fice ka bani guri. Ka fice ka bani wuri in ji da abin da yake damuna, yarinya mareniya. Ba uwa ba uba za ta zo ta kashe mata ido, to wallahi ko ta makance sai ka aure ta.
Allah ya wuce zuciyarki Umma. Ai mun afuwa.
Kishiyata.
Kubra. Allah ya sauke.
Amin yaya. Ka yi haƙuri ka ji?
Har haƙuri kike bashi? Bayan matan shi ne ta yi miki wannan illa, har kina bashi haƙuri? Maimakon su su zo su baki haƙuri. Kai, wannan yarinya Allah da ya shirya. Kai!
To an dai ɗaura aure.
A ɗaura aure. Wallahi an ɗaura aure.
Ya za a yi?
To
Abin da ya kamata.
To ina zaton
Aure ne komai a zaunan lafiya.
Gaskiya.
Amma yarinya kan.
Yarinya ta yi goshi, alhamdulillah.
Ta yi goshi ƙwarai kuwa. Ta sami.
Yawwa, can da an riga an ɗaura auren yanzu ga wannan ku je ku raba, ku ɗauka ku je ku raba. A ba a kuɗin nan warwaso, duk wanda ya duka kuɗin nan wawa to tabbas zai bi kuɗin.
Zai bi kuɗin nan?
Ƙwarai da gaske.
A to ai ko ba a ɗauka ba.
To ai malami ai sai ka ɗau kuɗin ka raba ko?
Ni wakilin ango ne, ba zan iya raba.
Habibti, jikin Kubra da sauƙi. Amma dai.
Amma dai me? Dole zamana ya zo ƙarshe a gidan nan.
Ban fahimci me yake ƙoƙarin cewa ba Habibti. Akan me za ki tafi gida?
Na san zamana da Hajiya ya zo ƙarshe, saboda tun da abin nan ya faru aka tafi da Kubra da asibiti. Tsawon sati guda kenan duk inda nake Hajiya ba ta son zama. Kuma kai ne fa ka faɗa min da bakinka lokacin da kuke asibiti, Hajiya ta ce kar ta sake ta ga ƙafata a hanyar asibitin.
Haka ne Habibti. Tabbas ita ta ce ba ta son ganin ki a asibiti. Amma Habibti, hakan ba zai sa ki ce zaman gidan nan ya fi ƙarfinki ba, gidan nan gidanki ne.
Abu Umaira, auren mu dole zai zo ƙarshe, saboda muddin za a ɗaura aurenka da Kubra ba zan iya zama da kai ba. Kila wannan rabon ne ya sa ka aure ni, amma wallahi wallahi muddin aka ɗaura aurenka da Kubra dole za mu rabu.
Habibti, ki kwantar da hankalinki, babu inda za ki je. A wannan gidan namu za ki haifi abin da yake ɗauke da shi. Kuma insha Allahu a wannan gidan za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu da kanmu.
Haba Abu Umaira, wallahi dole na daki Kubra. Da a ce ba na son ka ne shine zan bar Kubra ta yi abin da ta ga dama. Gashi Hajiya ba ta ganin laifinta, duk abin da ta yi daidai ne a wurin Hajiya. Ba ta da buri tun da ta zo gidan nan illa ta ga ta ɓata min raina. Gashi duk abin da ta yi a gurin Umma daidai ne.
Ki haƙuri Habibti, babu inda za ki je. Kuma ba na so kowa a duniya ya ji wannan abin, kar ki sanar da kowa a gidanku don Allah. Kuma Habibti, tsakani da Allah, kina da laifi. Ita ma Kubra tana da laifi. Da farko dai, ya'ani abubuwan da Kubra ta yi miki ba daidai ba ne. Ta yi miki rashin kunya, ta yi miki wulaƙanci. Ke kuma bai kamata ki dake ta ba, ko ma meye bai kamata ki sa hannu ki dake ta ba, ba daidai ba ne.
Kai ma kenan laifina kake gani.
A'a, ba wai cewa na yi kina da laifi ba, ai kina da laifi. Ya kamata ki fahimci yadda rayuwa take. Yanzu da kika dake ta, Allah ya kiyaye, da abin ya zo da ƙarar kwana ta mutu. A wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, a gabansa sunanki wadda ta yi kisa. Shi saurin fushi ba abin da yake haifarwa sai da na sani. Allah yana tare da bayansa masu haƙuri. Ta miki rashin kunya, ba wanda bai ce mata miki rashin kunya ba, amma da kin yi haƙuri, da kin yi nasara. Mahaƙurci kullum shi yake nasara a rayuwa saboda Allah ya ce na tare da shi.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, Ciwon siga diabetic, to da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China. Kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Da kin gaya min inda ta je, don ni gaskiya in kika bani ma zan ce tana cikin gidan nan.
Yau fa kusan sati ɗaya kenan bata gidan nan. Kuma na kira wayanta. Amma gaba ɗaya faɗa min take yi wai in kwantar da hankalina tana cikin ƙoshin lafiya. Na ce mata to tana ina ne wai in zo. Amma ta ce min wai a'a.
Ikon Allah. To amma ta faɗa miki inda ta je?
Ta ce wai gidan ko ɗan goggo?
Malam ɗan gogo. Waye wannan kuma?
Wani mutum ne ɗaya daga cikin mutanenta. Kuma sannan fa Alhaji naji tana magana kamar ba cikin kwanciyar hankali ba, kamar ba ta cikin hayyacinta gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma Mairo, akwai bako da kika yi a waje, wai sunan shi Kawu Tanko, yana son ya ganki.
Kawu Tanko? Kawu Tanko yau a gidanmu?
Kawu Tanko? A ai wannan babanmu ne ai, ka ce ya shigo. Je ka maza. Allah.
A na riga na karasa gida ai insha Allah. Ba matsala ba, kaga kawai ka ce ya bada hakan ai tunda yau da gobe ana yi. Shi customer ba a korarsa ai. Ba matsala, za mu haɗu a gaba. Insha Allah.
A'a.
To sai na jika.
Sannu da zuwa.
Yau sande.
Ya hanya, ya kasuwa?
Wallahi kasuwa alhamdulillah. Mun baro ta. Zauna mana. Ya. Ina abinci, ina kuma yara?
Yara suna ciki, suna gurin Baba Dije, ko dai a kira su.
A'a, ba yanzu ba tukuna. Yanzu abinci za ki fara kawo min tukuna. Idan na ci abinci na ƙoshi sai a kawo musu, saboda gaskiya kika kawo su yanzu Damuna za su gashi tun na gaji. Alaikum salam. A tashi zaki ya tashi, tashi. Tashi nace. Me kike har yanzu baki tafi gida ba?
Wallahi ni babu inda zan je. Idan na je gida in ce musu akan me aka sake ni. Ni ba zan musu ƙarya ba, zan gaya musu abin da ya faru.
Ban gane in kin je gidan ki san me zaki ce musu ba. Kin ga idan kin je ce sai ki musu bayani ki ce bokanci kike shi sa na sauke miki.
Wallahi Allah na gaya maka ba musu ba na bokanci, ƙarya ne.
To akan me baki tafi ba Lantana?
Saboda haka koyarwar addini ya ce.
Haba Lantana, ai da zan mai da ke da tun satin da ya wuce na mai da ke ɗakin ki. Dan girman Allah ki haƙuri, ki koma gidanku ki je can ki yi da ki a can.
Allah ya raba mu da rashin zuciya.
Ki daina min irin wannan, Husna. Kin ga ki fita sabgata, ba da ke nake ba, ba akan ki nake ba kuma ba kuma zaman ki nake ba.
Husna, kina ganin abin da nake gani kuwa?
Ina gani. Ina gani.
Allah ya sauke.
Amin ya Allah. Amin.
Kawo min abincin ina daga ciki.
Yanzu kwaranka shi daɗe. Allah Ubangiji ya shirye ki. Allah ya raba mu da rashin zuciya.
Ni ba irin ku bace ba mara wayo da an sake kuke tafiya gidajen iyayenku, ai ba shashasha bace ba ni irin ku. Ina nan kina gani kuma za a dawo da ni. Kuma mu zuba.
Allah ya kyauta.
Amin.
Alaikum. A'a. Jamilu, ya na ganka a zaune, na ɗauka za mu fita cin abinci ne fa.
Wallahi na rasa yadda zan yi da Lantana a gidan nan. Wallahi ta tsaya min a rai.
Ka rasa yadda za ka yi da ita ko dai kana son matarka har yanzu?
Ban gane ba. Kamar ina son zama da matata.
Kana son ta mana.
Kina kallo na sake tan amma ki buɗe baki ki ce wai ina son matata? Wannan ce irin magana ce.
Jamilu kenan. Ai akwai irin sakin da in kai wa mace mai gaba ɗaya duk yadda take so ta zauna ba za ta zauna ba. Ni fa yanzu ba ma sakin Lantana ne damuwata ba. Tsoron Lantana nake, tsoron zama da ita nake. Saboda ni yanzu ko ka sake ta ka auri wata zan iya zama da ita saboda na shiryu, amma ɗabi'unta ni fa shine abin da nake tsoro.
To yanzu ke kina so dai in yi mai gaba ɗaya kenan, ko?
A'a, ba sai ka yi mai gaba ɗaya ba, za ka iya ci gaba da zama da matarka.
Akwai abin da ya sa ni hakan ne, ina so in ƙara bin diddigi in bincika in gano dalilin abubuwa da dama, shi yasa ke gana haka.
Akwai abin da kake so ka bi diddigi, ko dai ta maka asirin da iya saki ɗaya kawai za ka iya mata.
Ɗaurin baki, ni za a ɗaurewa baki? Sanin da kika mun, ai da kika sani, amma ni yanzu wallahi sai gani sai hange ɗumamin mayya.
Allah.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya sa.
Wai ta ya zan wanke kaina a wajen Jamilu? Ina son sa, ba zan iya rabuwa da shi ba.
Wallahi Alhaji ban taɓa ganin mutumin da ya bani tsoro irin wannan tsohon ba. Har hayaƙi yake fa a bakinsa idan yana magana.
Kawu, babu yadda ban yi da yaya Hanna ba. Ta bar wannan magana, amma ta ƙi. Ai zuwa ta yi domin ya yi mata asiri akan wancan tsohon mijin nata, saboda matar shi, ka san ita ce wata sanadiyan fitanta. Shi ne ta je ta ɗauki martani.
Wai me ya haɗa su ne? Maryam, ya aka yi mata san shi?
Zuwa ta yi wurin shi domin ya mata asiri. Ta koma gidan tsohon mijinta. Shi kuma kawai da ya ganta ya mata asiri ya aure ta.
Ayya, ba inda ta iya kenan?
Yanzu haka za mu ƙyale ta kenan a cikin gidan nan? Babu yacce muka iya, muna gani muna ji.
Ni yadda kika bani labarin nan Maryam, Allah ne kawai nuna mata ishara, kuma yake koya mata darasi akan abin da take aikatawa.
Addu'a kawai ya kamata a yi, saboda duk shi'umancinsa bai fi ƙarfin mahaliccinsa ba.
To, ni Alhaji fa zan wuce, zan tafi.
To kawu, ɗan saurare ni, bari in hau sama in sauko in kawo saƙo sai Ahmed kuma ya mai da kai gida.
To Alhaji, godiya nake, godiya nake Alhaji, godiya nake.
Ni ban goyi da bayan ta je ba, Alhaji. Kar ka barta. Dan zai iya cutar da ita. Kaga ita ba da laifi ba, ta kai kanta da kanta cikin halaka. Ka gani?
Gaskiya ne, gaskiya ne kawo. Ai ba inda za ta. Tana nan a gidan nan. Sai dai kuma dole ne za mu ɗau mataki a kai.
Gaskiya.
Insha Allah.
Gaskiya ne.
Eh.
To Alhaji, na gode.
Ba damuwa.
Na gode. Allah ya ƙara zumunci. Sai dai a ci gaba da haƙuri.
Amin, ga wannan a ɗan siya wa yara abin nan.
Alhaji, har da wannan ɗawainiya haka.
Ɗan siya musu alawa, eh mana.
To Allah ya ƙara zumunci.
Amin, amin.
Mun gode, mun gode. Allah ya ƙara zumunci.
Amin, madalla.
Allah ya ƙara zumunci.
Madalla.
To ni zan tafi. Na gode.
Maza maza ka kai shi. Eh, madalla. Ya. To buɗe ƙofar man, ka tsaya kana kallon mutane.
Alhaji, yanayin ne na shiga wani tunani, saboda kullum tunani na, Alhaji, yanda zan samar wa gidan nan tsaro shine dalilin da yasa. Alhaji, Allah kenan.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata azamin kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Gauraya idan ba ku manta ba, shiri ne da aka tsara shi domin kawo muku masu fashin baki, nazarin fina-finan Hausa tare da tsefe zare da abawa akan jaruman da suka fi burge su ko kuma saɓanin hakan, duk ba tare da cin zarafi ko aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abin dogaro. Jama'a, sunana Tiwa Shaban, ku biyo mu.
To,
Sarki, wato ina nufin Ali Nuhu kenan. Na san cewa gaba ɗayanku kun sani cewa shi Ali Nuhu actor ne, kuma script writer ne, haka kuma director ne. Akwai yanayin yanda yake ɗaukan kanshi da ji da kan da baya taɓa iya saukewa.
Ya zo tun daga abin sirri su tsohon Dijangala na farko da aka yi ba sabo ba, ya zo har su Sangaya, har yayyo sama-sama, za ka dinga ganin akwai transformation.
So rayuwa da ɗaukaka, farko da na fara sana'an nan, na roƙi Allah ya bani ɗaukaka.
Kusan kana fitowa a cikin fina-finai kala daban-daban daban-daban, kuma kakan taka rawa kala daban-daban daban. Wala Allah mai kuɗi ne, wala Allah talaka ne, wala Allah ɗan daba ne, wala Allah mai tausayi ne. Amma sai aka ce kai a kullum askin da ke kanka baya canjawa. Kowane irin rawa za ka taka, wannan askin dai da kowa ya saba gani shi ne kake amfani da shi. Akwai wani sirri ne ko kuma a'a ya abin yake?
To
Ya yanzu ba ki koma gidanki ba kenan?
Bilki kenan. Kin taɓa ganin ya mace tana da dama komawa gidan miji? Ai da aure da saki duk yana hannun namiji.
Inna lillahi. Gaskiya ni ba zan ɓoye miki, wallahi har yanzu ina jin haushin yarinyar nan.
Wace yarinya kenan?
Wannan yarinyar mana, Mero.
Haba, Bilki. Akan me zaki ji haushin mai rawai?
Haba yaya, shekara sama 30 kuna tare da Alhaji, gata ba irin wanda bai nuna miki ba jin daɗi. Sai yanzu rana tsaka kawai ya sake ki bar gida ki ce kan ji haushinta. Amma a ce wata 'yar figigin yarinya ta mallake gida da komai da yake cikin gidan har da 'ya'yanki. Gashi kina tana ƙoƙarin mallake ki kina zaune a gefe.
Ai ba ita ta fitar da ni ba. Ni na fitar da kaina daga gidan mijina.
A bar maganar nan kawai.
A'a, in ma kina so a yi sai a yi. Amma bari ki jin gaya miki, Mero fa ba ta da laifi a gurina. Ni wallahi yanzu na daina ƙinta, ina ganin kimarta kuma da darajarta a gurina.
Yaya kenan. Shikenan Mero ta karɓa komai har daga ciki ko har da imaninki.
Kin ga Bilki? Kar fa ki sake ki ɓata min farai.
Yaya kenan, wai akan Mero ne ranki zai ɓaci ko kuma yanzu Mero ta fi na wajen ki ne?
Ta fi ki daraja a idona. Saboda wannan jinyar da ta yi min, in ba mai ƙaunata ba ba wanda zai tsaya ya min ita.
To yanzu yaya kina ga duk wannan abubuwan da nake kina ganin saboda Allah ta yi?
Ki duba fa ki gani, Husna fa gudu na ta yi. Alhaji ba yanda bai yi ba akan ta yi jinya na, amma sam ta ƙi ta koma gidan mijinta. Haka kuma ita ma mai ran. Alhaji ya yi ya yi ta rabu da ni, amma sam ta ƙi ta ci gaba da jinyata. Bayan na warke kuma ta yi ta ƙoƙari ta ga lalle Alhaji bai sake ni ba. Sannan ta tsaya tsayin daka ta ga sai lalle Alhaji ya siya mana wannan gidan, kuma gashi ya siya mana ya zama mallakinmu. Haba Bilki, duk taurin kaina da rashin mutunci na dole in sara yarinyar nan. Ta yi min komai.
To yanzu yaya kina ga duk wannan abubuwan da nake kina ganin saboda Allah ta yi?
Ai wallahi ko ba dan Allah ta yi ba, ni ta mun komai, ta gama mun komai a duniya.
Ni dai wallahi.
Ke Bilki, ni fa yanzu wallahi Mero ta fi min ke.
Ikirari kike fa Mero ta fi na wajen ki.
So 100 ma kuwa, ko so kike in karanto miki dalili?
Haka ne gaskiya? Kin faɗa min laifina, amma ke kuma kin manta da naki.
Kar ki manta fa, ke kika yi sanadiyar kamuwa ta ta mugun ciwon nan na hauka. Kar ki manta fa Mero ce fa ta tsaya tsayin daka har ta ga na warke, kuma kika nemi ki salwantar da gidan nan. Sannan fa kar ki manta ta tsaya tsayin daka sai da ta ga ta mallaka min gidan nan.
Kuma sannan ki zo ki faɗa min haka?
Haka ne, gaskiya ne. Kin faɗa min laifina, amma ke kuma ai kin manta da naki.
Kar ki gaya min haka kuma kar ki ɓata min rai. So nake mu taru, mu yafe wa junanmu, kuma mu tsaya tsayin daka mu koma ga Allah mu daidaita rayuwarmu. Sannan kuma mu yi ta istighfari domin mu sami yadda Allah akan abubuwan da muka aikata.
Yaya kenan? Har kin manta da Lela kenan.
Ni fa ban kashe Lela ba. Lela kawai kwananta ne ya ƙare. Ke Bilki, kina nufin tone-tone za mu yi ko za mu zauna mu rufa junanmu asiri mu zauna lafiya? Wanne za mu yi?
Allah ya baki haƙuri.
Amin.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Assalamu alaikum. A'a, Mero. Har yanzu kina nan kina tunanin nan na je na ga abincin da kika sa ko cokali biyu baki ba. Mero, kar ki je ki cutar da kanki da kanki ba. Duk wannan tunanin da kike da rashin cin abincin nan kina ƙara kanki damuwa akan damuwa ne ba.
Haka ne. Ni fa Alhaji abin da ma ya fi damuna ba wannan ba. Yaya Hanna fa har yanzu ta ƙi yadda da cewa Allah kaɗai ya isa ya magance mata matsalolinta. Kuma inda za ta tsaya ta wa kanta da kanta addu'a, wallahi Allah zai kare ta. Duk duniya babu wanda ya isa ya cutar da ita.
Ai kawai abin da na yi tunani zan yi shine dole zan tafi can unguwar in samu DPO a police station ɗin unguwar. In mishi bayanin yadda al'amarin nan yake. Saboda na san babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. In Allah ya taimaka sai ki ga an samu mafita. Ki tashi ki je ki alwala, lokacin sallah yake sallah sai ki ta addu'a akan haka. Insha Allah za mu samu mafita. Kuma ita ma Allah zai karkato hankalinta ta dawo ta san cewa Allah ne mai yi ba wani ba. Kin fahimta ko? Yawwa. Bari in shiga alwala ni ma tunda magariba ta yi.
Kai, bille! Tambaya! Kada shegiyar da ta fito, duk wacce ta fito, duk abin da ya faru da ita a gidan nan ita ta saya.
Ai ba mu isa ba, sai da safe a gaishe da amarya dai.
Tambaya! A gwara da kika bacci.
A kin huce da kanki. To mu kwan lafiya. Mu kwan lafiya na ce.
Sarki, amarya ta bani tausayi. Har na tara da raina na farko ni ma. Za ta ci ubanta kuwa yau.
Amarya, amarya.
Ango, ango, sannu da dawowa.
Amarya ya ƙoƙari. Ah, masha Allah. Amarya sannan amarya, amarya, amarya. A'a. Ba ka abincin ba kenan.
To.
Ina abincin sayan bakin? Yawwa, aha.
Inna lillahi.
Yawwa.
Wa innahu Yusufa.
Gai, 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 gai.
Wa innahu Yusufa, wa innahu Yusufa.
Ai kaza ne.
Wa innahu Yusufa zailani wa zailani.
Innahu Sulaimana yake cewa jahila.
Eh haka. Ƙwarai kuwa.
Ga shi to kaza ne sako ki.
Kame?
Kaza.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta, da ta gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Momi ce. Assalamu alaikum momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya A rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.